Malam, idan mata ta haihu amma ba ta san cewa mijinta ya mutu ba, to yaya kenan?
Kamar ya ta haihu ba ta san cewa mijinta ya mutu ba, mu gane tambayar sosai ba. Idan akwai mai tambayar sai ya fito da ita fili. Ni dai ban fahimci ko me yake nufi ba.
To malam, idan mata ta haihu amma ba ta san cewa mijinta ya mutu ba tun kafin ta haihu, to yaya kenan?
Ma'ana mijinta ya mutu a wani wuri ba a ba ta labarin mutuwarsa ba, ita kuma sai ta haihu, shikenan ta riga ta fitar da ta kaba. Ba dai ya tabbata ba haihuwarta bayan mutuwarsa.
Malam, ina hukuncin neman aure cikin idda, kuma ya aure ta bayan idda da kwana 3? Ina neman sanin matsayin ma'auratan guda biyu.
Ma'ana ya fara neman aure cikin idda amma ba daura aure ba sai bayan ta kammala idda. Aure ya yi, amma maganar da ya rinka yi mata lokacin tana cikin idda kuma ya saba wa Allah, yana da zunubi a kai, sai istighfari ya nemi tuba, Allah shi ya fi masa. Ina fata an fahimta. Ba daura aure ba sai yaushe? Sai bayan idda. Kenan ba wanda zai ce aure bai ba a nan gurin. Amma maganar da ya rinka yi mata tana cikin kwanakin idda, ya zo yana khitba ta da ta zawaj, to wannan haramun ne kuma yana zunubi a wurin Allah ta'ala.
Assalamu alaikum malam. A matsayina na ma'aikacin banki, sai banki ta bani bashi da ruwa, na sayi gida da mota, kuma na biya da ruwan kamar yadda suka umarce ni. Ina matsayin wannan gida da motar?
Gida da motar su ba za a ce haramun ba ne ba, amma ina matsayin ruwa da ka bayar da kuma su banki da suka karɓi ruwa. To shine mun karanta nan cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita riba da wanda ya bayar da wanda ya karɓa da wanda ya rubuta da wanda ya shaida akai, do Allah an ce su. A nan gurin cikin Bulugul Maram din mun karanta wannan hadisin a babur riba. Ko mu buɗo shi ma ku ji. Ina jin a cikin nan da muka, a cikin nan gurin da muka karanta shi lokacin da muke kitabul buyu. Saboda haka yana da haɗari ƙwarai da gaske. Mu'amalar riba tana da muni cikin addinin musulunci, muni mai yawan gaske. Da haka a yanzu da ake batun shari'a musulunci, yana daga cikin abin da ya kamata a fara yaƙa shine mu'amala da riba a cikin harkar kasuwanci da kuma harkar kamfanoni da harka ta gwamnati. Kuma a samu mawadatan mu su buɗe wato ainihin bankuna na addinin musulunci. Kaga hadisin nan, hadisin Jabir dan Abdullahi, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa'un. Hadisi na 850 kenan. Yace manzo Allah ya la'anci akilar riba, mai cin riba, wato shi banki da ya karɓi riba din, ko dukkan wani mutum da ya ba da bashi da riba kenan, wa mukilahu da wanda ya bashi kenan, shi wanda ya karɓi bashi din dan ya bayar da riba, wa katibahu da wanda ya rubuta, wa shahidaihi da shaidu guda biyu, duka aka ce Allah an ce su. Kaga yana da muni ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Shi yasa in da muna da uzuri dangane da mu'amala da riba, yanzu kan bamu da uzuri, kawai mutanen mu ne suka ki da gangan. Bankuna nawa ne a nan ƙasar wanda yake masu su musulmi ne? Bankuna nawa ne wanda kashi 80 zuwa 90 na shares ɗinsu kuma duk mallakar musulmi ne? Don me ba za su canza policy na bankin ba ya zanto banki na musulunci? Dokar da ta ba da izinin a kafa Islamic Bank tun lokacin General Babangida har yanzu tana nan ba a shafe ta ba. Kawai illa iyaka musulmi sun ƙi ne kawai. Eh, ƙwarai da gaske. To kuma a nan gurin kaga wani abin takaici, Habib Bank sun yi ƙoƙari sun buɗe wani ɓangare wanda ba zai riƙa ta'amuli da riba ba. To amma musulmi nawa ne suke kai ajiya a wannan sashin? Shi da abin takaicin. Ya kamata wato mu mayar da musuluncin mu a aikace sosai da sosai.
Gaskata mu'amala da ke tsakaninmu da Ubangijinmu. Shi ba musuluncin nan ƙudurin zuci da furucin baka da aiki, ababai guda uku ɗin nan su ne musulunci. Duk yadda ka kudurce abu a zuci baka faɗa shi da baka aiwatar a aikace ba, ya zama shirme. Dole idan mutum ya yi magana, ana son ayyukansa na da gobe su gaskata maganarsa. Ai ya kamata a ce yanzu tuni mutane an yi cincirundo ko ƙungiyoyi ko makarantu ko ɗaiɗaiku 'yan kasuwa ko menene, duk wanda zai buɗe akawun sai zai buɗe a wannan ɓangaren, Allah kalle ƙarfafa wannan ɓangaren. Ana nan wata rana sai ga Habib Bank ya koma Islamic Bank, ba wata magana, 100% ya koma wani musulunci. To dole mu za mu yi wannan tasiri. To amma su mutanen mu abin da suke gani, suna so dai har yanzu su ci gaba da mu'amala da riba, saboda idan kana da kuɗin ka, ko da baka kasuwanci, ka je ka ajiye, ka buɗe deposit account ɗinka, za a rinka baka yan riba, ko da baka da wani abu na dan baka wani percentage, kana cin banza. To wannan kuma abin da ke faruwa shine kuɗin ba sa yin albarka. Ka samu duk wanda suka samu kuɗi a ƙasar nan ta hanyar banki, yau ina suke? An yi kuɗin, an yi kuɗin, an tara miliyoyin, an hau dukkan motocin da ake son a shiga na yayi din, duk kuma saura me? Sai ga Allah ya zare albarkan abin. Banki zai karɓi riba, karɓi riba, kuma nan sai ka an ce banki ya kare saboda babu albarka a ciki. Banki nawa ka sani wanda ya karye a nan ƙasar? Banki nawa ne yanzu kuma yake kan hanyar karyewa? Ubangiji ta ala yayi gaskiya, ya ce yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Tsarin tattalin arzikin kasa na musulunci shine tsari wanda ya dace da rayuwar bil'adama, dan shi ke cike da adalci da kuma tausayin bil'adama. Amma tsari na banki babu adalci, sannan babu tausayin bil'adama a ciki, ko alama ba rahama da jin kai. To kaga wannan shine abin da yake a gaskiya, in har muna so mu zama da gaske, mu fara daga kawunan mu. Gobe daga nan kowa tashi, duk wanda ya ji ya tsumu yake da wata yar 2000, 3000, ya je ya fara budewa account, ya je tambaya daga dubu nawa suke fara budewa. Ba wannan Habib Bank nan ne daga 5,000 ko? To inda daga 5,000 ne, daga nan gurin yanzu dai ba za a rasa ya masu dubu biyar biyar so biyar ba ma a nan gurin. Mutane suna nan da yawa, sai a fara budewa. In dai daga 5,000 ne kan ake budewa, ya kamata mu je don abin nan, kowa je ya buɗe daga gobe. Duk wanda ke da wani hali ya je ya karɓo fom, ya zo cike ya buɗe, don mu ƙarfafa wannan. Shine zai nuna eh da gaske muke musulunci da muke magana tsakani da Allah. Allah shi taimaka mana. Me kace? To ɗaya tambayar an ce ba ta da alaƙa da darasi, akwai mai su dan mu cike ƙasar ɗin. Akwai mai sauran tambaya wanda take da alaƙa da darasi? Wa alaikum salam.
Mata ya sake ta da safe, sai ta haihu da yamma. Wani yana iya zuwa ya nema auren ta kuma?
Me zai hana? Idan mai bai yadda ba, ya yi sai ce bai yadda ba, ba shi ya sake ta ba da safe, da yamma sai ta haihu, sai wani bazauri ya zo bayan magariba ya ce kuma shi da zafi zafi yake so a gama komai yanzu, ya halatta daura aure. Ba wani abin da zai hana wannan cikin musulunci. Har ma waɗansu fakawa suna cewa wai ya aka yi mace, suna kawo wani lags abin da ake kamar zaurance haka ko kuma irin kacici kacici, cewa mace ce aka sake ta kuma har ta yi aure kuma har ta samu juna biyu, duk a cikin abin da bai kai bai wuce yini ɗaya ba, ya za a iya faru? Shi na ake cewa ita ce matar da aka saki tana da juna biyu, an sake ta kamar ƙarfe 8 na safe misali, azahar na yi ba sai ta haihu ba, la'asar na yi sai ga bazawari, kafin magariba an ɗaura aure, ya ta sa'a kuma ana kammala magariba kuma jini ya ɗauke. Ba sai dai ta hukuncinsa ba, idan Allah ya kawo ta samu juna biyu a ranar mai zai hana ta samu? Ba abin da zai hana ta samu Allah ya kaddara.
Kamar yadda aka yi bayani kamar matar da mijinta ya za ta shiga ta kaba kuma ya kasance tana cikin karatu ko wani abu.
Idan ya kasance ana shirin jarrabawa da mijinta ya rasu, ya halatta wani wanda yake da cancanta kamar nata ɗin ya je ya zana mata wannan jarrabawa?
A gaskiya ni ba zan iya ba da fatawar wani rubuta wani jarabawa ba, domin muka haka ba mu kimanta ilimi yadda ya dace ba. Don abin da zai faru shine dai ko dai ya zanto an rage mata matsayi ko kuma kai ta inda bata kai ba. Duk wanda ya rubuta wani jarabawa abin da zai faru kenan, ko ka rage wa mutuwan matsayi wanda in shine zai wuce wannan makin da ya kamata kai ka samu masa, ko kuma ka kai shi inda shi bai cancanta ba, ƙarshe kuma ya samu takardar shaidar da zai je a bashi aiki da nufin ya cancanta da hali bai cancanta ba. To kaga wannan ita ce matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, maganan banki nan akwai wanda ya je ya tambaya suka ce ba su fara ba.
Ana Habib Bank?
An taɓa yi a nan, an taɓa magana a nan wani ya
Wani ya tambaya suka ce ba su fara ba? To. Dai akwai ma
Fara sai dai yana tafiya ne sai an fiya wato kaɗan bayan, amma kuma zai yi zuwa insha Allah muna nan muna ƙoƙari a ba mu go ahead fara.
Ya yi kyau.
Insha Allah nan da to mutane su haƙuri, muna nan muna ƙoƙari saboda sai an ɗibi ma'aikata an kai su Kaduna an
An ba su horo na musamman.
An ba su horo na musamman, an masu lecture a kan abu. To sannan bayan an ba su lecture sannan sun dawo kuma ma za a aje su a can a ɗan yi practice da su haka, kamar a Kaduna ana yi, da yake muna yi a Kaduna da Kano da Lagos da Abuja da Zamfara duk ana yi. To za a ɗan aje su a irin wannan branches ɗin a ɗan nuna musu practice ɗan wato kamar kwaikwayi aiki. Sannan sun dawo sannan sai a ba mu circular sai a fara. To insha Allah za a fara nan ba da jimawa ba.
Ina jin an ji wannan bayanin sosai da sosai. Kuma abin da wani ya tambaya ne, to ku yi haƙuri shi kai to muku. Wani ya tambaya ne cewa maganar cewa a je Habib Bank a buɗe account na Islamic Bank da aka fara, aka ce ya wani ya je an ce ba a fara ba. To shine Allah sa daga nan akwai a nan cikin masu halartar darasi akwai ma'aikaci a can Habib Bank. Shine yake cewa gaskiya suna dab da za su fara. Abin da yake faruwa shine tunda wani abu ne da za a buɗe ko wani ɓangare na musamman, akwai buƙatar a ɗauki ma'aikata na musamman ga wannan ɓangaren, kuma a kai su Kaduna a ba su horo na musamman. Bayan an ba su horo da training kuma a tura su waɗansu wurare su fara practicing ɗin abin da suka karanta, kamar a inda aka riga aka buɗe aka fara, kamar Abuja, Zamfara da Kano. Idan suka zauna a waɗancan branches ɗin suka ɗan kware, to kuma sai a kawo su nan sannan a buɗe a ci gaba. Yace to amma ana dab da za a fara ɗin a nan gurin. Ina fatan abin da ya faɗa kenan ko? To kawai abin da za mu roƙa a madadin mutane, tunda Allah ya sa muna tare da shi a nan gurin, a duk lokacin da aka fara bin a Bauchi, in ya dace da daidai lokacin muna nan ana karatu, sai a faɗa, sai a sanar, sai mu ba da sanarwa don saboda a buɗe. Kuma su ma kila za su sanar a rediyo da talabijin cewa sun fara, wanda na tabbatar hakan zai taimaka. Allah shi taimaka. Na'am.
Malam, ni ina so a ƙara min bayani dangane da matan da aka sake ta saki uku. Idan kamar tana da ciki, aka ce zai ciyar da ita har ta haihu. To bayan ta haihu zai ci gaba da ciyar da ita saboda wannan yaron sai an fara
Ciyar da wannan yaron ya zama wajibi a kansa bayan ko da bayan ta haihu, domin Ubangiji ta ala ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al maulud lahu shine al ab, wato uba kenan, ya zama wajibi a kansa rizquhunna, ciyar da matan da suka haihu din, wa kiswatuhunna, da musu tufafi, bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace a shari'ance. Da haka tana riƙe da yaronsa a lokacin ma ai tana shayar da shi mama, kuma dole sai ta ci abinci ne sannan za a sami wadataccen nono a jikinta, gwargwadon abin da za ta ci mai gina jiki, gwargwadon yadda za a samu tataccen nono da zai gamsar da bukatun jikin shi jaririn. To wannan duk uba ya zama wajibi akan sayin wannan.
Ya ki ba malam.
Sai a kai shi kotun musulunci da tursasa shi. Amfanin shari'a musulunci din kenan, in za a yi ta kaga ba irin wannan wasan, duk zaluncin da ake yi a cikin rayuwa ta auratayya sai a tursasa mutum, dan doka ta fi ƙarfin, dan ba wanda zai ce ya fi ƙarfin doka inda za a yi musulunci. To shine amfanin da za a samu ƙarƙashin dokoki na Allah idan ana aiwatar da su a aikace.
Wa alaikum salam.
Idan ya ba da ladan shayarwa, ladan shayar da jaririnsa, yiwa ya tabbatar da shi da uwa
Ya zama ciyar da shi idan ya ba ta ladan shayarwa da kuma me dan Allah ya rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kaga ana akwai ciyarwa da tufafi gaba ɗaya. Amma ana nufin yanzu misali yaro ya riga ya zama, ita bayan ta riga ta haihu din tana son za ta yi aure. Kaga a nan gurin yaro kuma wanda zai shayar da shi daban kenan ba ita ba. Idan ta ce ita ba za ta shayar ba sai dai a nemi mai shayarwa, sai a nemi mai shayarwa a biya. Idan kuma za ta shayar fi sabilillah ba sai ta karɓi kuma ba tunda tana gidan wani ne, shikenan kuma ya riga ya sare kenan akan wancan. Ne.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wani sai mutum rabu da mijinta mara a yayin da suka rabu tana da ciki, sai kasance ta samu ta haihu. To sai ta samu bazo da ya zo shi yana neman ta. Sai ta ce ita ba za ta yi a ba su yi auren nan yanzu ba sai bayan yaron ya yi ƙwari ya kai ya yi girman sosai akalla kai kamar shekara 3. To ya hukunci yin haka malam ko shari'a?
A shi sai ya jira ta in yana son ta, in yana gaggawa ya je nemi wata. Ita ka ai ta faɗa masa sharaɗinta, kuma sharaɗinta ta faɗa bai ta saba Allah ko manzansa ba. Ita tana zawarci ga yaro ƙarami tana shayarwa. Bazawari ya zo ya ce zai aure ta, ce a'a, in dai kana son aure na ka bari sai yaro na yayi kwari, in na yayi shi sannan a daura aure, amma ni ba zan daura aure yanzu ina shayarwa ba. Ba ta saba Allah ba ta saba manzon Allah ba, ba abin da sai na laifi. Yanzu ya rage na kai bazawarin, za ka iya haƙuri ko ba za ka iya haƙuri ba? In ba za ka iya haƙuri ba sai ka ɗan matsa gaba. Na'am.
Mace shi wanda aka sake ta, alhalin kuma tana family planning, ta yi misali irin alluran na yawa na shi kuma alluran nan yana hana al'ada na wajen wata 3.
Na hana samun juna biyu.
Ina matsayin idanta?
Duk jinkiri da al'ada za ta yi na zuwan ya mace, matuƙar ba wai ta daina zuwa ba ne gaba ɗaya, a'a ta yanzu ne al'adan take jinkiri, ta yi jinkirin zuwa saboda tana amfani da allura na family planning, ko kuma a'a tana dama a ɗabi'ar ta ita in tana shayarwa ba ta al'ada har sai bayan ta riga ta yayi. To dole dai in aka sake mace a kowane hali ne, matuƙar dai ba wai al'adar ta daina zuwa ba ne, to ta jini za ta yi iddarta. Dole sai ta jira har ya zo ta yi jini uku din, ko da a kowace shekara sau ɗaya za ta rinka yi har shekara 3, dole sai ta yi jini uku, don bata zanto ya isa ko aisa ba. Aisa ita ce wadda yake wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum, wannan ta riga ta daina al'ada. To ita bata kai wannan matsayin ba tunda ba daina ta yi ba, amma yana jinkirin zuwa ne saboda wani dalili, to dole za a jira har sai ya zo. Ka'idar kenan.
Kuma ba ta kai lokacin yi.
Eh?
Kuma ba wai ba ta kai lokacin yi ba.
Eh.
Nace kuma ba wai ba ta kai lokacin yi ba, yarinya ne karama ba ta kai lokacin yi ba.
Eh, ai shi ne matuƙar da yana zuwa za ta jira har sai ya zo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akramakallah, ana samun ƙarin bayani akan dalilin da ya sa aka saukar da ayan da ta yi cewa wanda suka haifa abin da ke cikin su iddansu ya ƙare ko kuma takabansu ya ƙare aka ɗaura aure. Wancan mace mai takaba kenan. Idan suka haife takaba ya ƙare, wancan kuma ya fita shi ya sa mata kwana 10. Duk ko sun don wancan ayan ta riga zuwa ne ko aka saukar da wannan.
Ba wai don ta riga zuwa ba ne ba, kowace hukuncinta daban. Ita wannan aya tana magana ne ga masu juna biyu, sawa'un sakinta ne aka yi, haihuwarta dai shine fita daga iddarta, mijinta ne ya mutu, ta kabarta dai shine fita daga iddarta. Wancan kuma tana magana ga waɗanda aka yi musu mutuwa kaɗai, ba su da juna biyu, mutuwa kawai aka yi ba juna biyu. Wannan ko ana magana akan mai juna biyu, sawa'un sakinta aka yi, a mijinta mutuwa yayi, duk dai tana cikin wannan ayar. Matukar tana da juna biyu nan ake kallo, wancan kuma ba ta da juna biyu. Ina fata ka fahimta. Kawai yanayin matar aka kalla, ba yanayin mai sakin ko kuma cewa waccan ayar ce ta fara zuwa ko wannan ce ta fara zuwa ba. To sai mu dakata haka sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.